Eh.
Alƙur'an.
Kai. Wato, amma kin iya riga shinkafa.
Ƙwarai ma.
Ya?
Ya yi kyau ko?
A yadda kika rege shinkafan nan ina gaya maki. Ga laushi, ga shi shinkafar ta ji riga. Ta Allahu akbar. Yayi laushi. To alƙur'an ma ina jin ku. Wato shinkafar roba ta fi ƴar usuli daɗi. Ga alƙur'an in ma ta roba ce ni daga kake ƙara dafa min shinkafa ƴar usuli ki riƙa dafa min ta roba saboda ta fi daɗi.
Na lura da duk abincin da ba ni na dafa ba ka fi son shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya lau.
Wai gashi mama na wai ta ce wai ki ba yanki.
To, ki gaida ki ce ina gaishe ta kin ji? Ki ce ina gaida maman naki sai an jima. Gaishe ta maza. Na gode. Wannan makaronin ma ba ni na dafa ba, haka wannan tuwon ma ba ni na dafa ba, saboda haka ba za ka ci shi.
Ya kuma.
Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba.
Malam. Dan Allah dan zo mana.
Wani ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi.
Sannan malam. Amma fa na sha wahala wurin ganin ka. Dan Allah me sunanka?
To, a na farko dai sunana Amar. Sannan kin bani mamaki da kika ce kin sha wahala wajen nema na. Allah ya sa dai lafiya, ba laifi ne miki ba. Sannan kuma ya sunanki?
Da farko dai sunana Jamila. Kai dan Allah baka ji wani abu a cikin zuciyarka ba?
To, in na ce ban ji wani abu ba, na yi ƙarya. Na farko dai zuciyata tana faɗa min cewar tsakanina da ke akwai alheri. Sannan na biyu kuma ƙwaƙwalwata tana gaya min cewar kina so na. Na uku kuma maybe za mu yi soyayya. Ina jin ba zai wuce wannan ba.
So, zan maka uzuri domin yanzu ka fito sana'a ne. Ko za ka samu zuwa gobe mu samu mu fira da ni da kai?
Allah ya kai mu da rai. In Allah ya sa na bullo ta nan ɓangaren zan zo.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Na gode.
To sai an jima. Amma fa Jamila, abun nan yana bani mamaki. Yadda na ji ni ma lokaci ɗaya na kamu da ƙaunarki. Sai dai ina so ki san da wani abu, ni dai kin ga sana'ata kuma ba kowa ba ne ne dan mu talakawa ne. Sannan kuma wannan bige-bigen da nake yi ina ga maimakon zauna zaman banza ne yasa nake yin sa domin in rufa wa kaina asiri da na innata. Anya za ki iya rayuwa da ni ko a haka?
Karka damu, ka san an ce arziki nufin Allah ne, idan Allah ya nufa za ka yi za ka yi, idan Allah bai nufa ba ba za ka yi ba. Karka damu, ina tare da kai.
Da gaske? To amma na ji daɗin haka, sai dai kin san fa mata kunama ne.
Ko da zan harba ba zan harba a kanka ba.
To shikenan, na gode. In dai ba za a harbe ni ba, shikenan. Amma ba na fatan ma dai sauran matan masu harbi wani.
Ba za su ku harba ba.
To shikenan, na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Thank you.
Abokina, ka san yanayin yadda rayuwa take yanzu.
Na'am.
Gashi dai na yi karatu, amma mahaifina bai yarda yi aiki a wani kamfani ba ko aikin gwamnati, ya fi son yi aiki a ƙarƙashin shi.
Haka.
Ba laifi ba ne dan an yi hakan, amma yanayinsa ne baya irin sakin kuɗi yadda ya kamata. To yanzu ina so in maka wani abu, amma na rasa. Sai dai yanzu akwai wasu kuɗi da insha Allah za su shigo. To ina son da zaran kuɗin nan sun shigo zan ɗauka in baka, kai ma ka samu ka ɗan juya kai wani abu, saboda bana jin daɗin ganin ka yanda kake al'amuranka haka gaskiya.
Babu komai abokina, Allah yi da nufi.
Amin ya Allah.
Na kuma gode da gudunmuwan da kake so ka bani. Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah.
Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
To, ke kin san amin ɗin da muke akan me?
Ku ji min hanya, wai makaho ya so gulma.
To ai ko ban sani ba, na san dai abin alkhairi ne, kuma tunda yayi na sun ce amin, shi yasa ni ma na ce amin.
To ba da shi.
Ban da shi shi. Gogo.
A to.
Amara.
Sanu Ya ƙarfin jiki?
Sannu Amara. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya gida?
An gode Allah.
Kuna nan kalau ko?
An gode Allah.
Ya iyayen na suna nan kalau?
Lafiya lau. Iya mata ce in na zo in gaishe ka da hannun naka.
To madalla, ai hannu alhamdulillah, hannu ta sauƙi na ta samuwa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Wallahi sauƙi alhamdulillah. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Daman na ce zan zo in duba ka.
Haka ne.
Sannan kuma akwai wata magana da nake so za mu ɗan yi ne.
To.
Daman
To yi bayanin ka mana Amar. Banda abinka ai ni mahaifinka ne, tamkar mahaifinka haka nake. Tunda mahaifinka tare muka taso da shi, kuma har yanzu muna tare, ba wani matsalan da shiga tsakanina da shi. Mu aminan juna ne. Don haka yi bayanin ka tamkar kana gaban mahaifinka ne.
Daman akwai wata biyar Allah ne da Allah ya haɗa jininmu da ita. To kuma iyayenta sun ce in sanar da magabata na, to kuma a halin shi babban nawa ne shine na ce ba zan abin nan ba, bari in gaya maka a matsayinka na amininsa, ko Allah zai sa in kai masa magana zai fahimci abin, shi yasa na ce bari in zo in sanar da kai.
To, alhamdulillah. Da farko dai Amar, na yi matuƙar farin ciki da jin wannan bayani da ka zo da shi. Na ji daɗi sosai, kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. A shi sha'ani irin wannan dama, mu a al'adanmu na Hausawa, dama ko ba komai akwai kunya tsakanin ɗa ya je gaban iyayen shi da maganan aure, daga ana jin kunya. To ka yi matuƙar tunani, na kuma ji daɗi ƙwarai, ka ɗauke ni tamkar mahaifinka har ka zo min da wannan magana. Kuma in Allah Ubangiji ya yarda ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan yi maza in je in same shi. Mu zauna mu tattauna mu fahimci juna. Kuma in Allah da an wuce wannan waje, in dai wannan magana ne Amar, ka kwantar da hankalinka. In Allah da zai amince za a kuma yi wannan abun Allah ya yarda. Madamun nan da mu raka da addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ina jin kamar su.
Man Dauda. Abin da ke tafi da ni shine wato magana ce ta farin ciki. Abin arziki ya samu. Amar ya zo ya same ni. Ya gaishe ni, baba ya jiki? Na ce masa alhamdulillah, jiki da sauƙi.
La ila Allah isa ba shi wannan nashi zo maka da shi ba. Ai ka san sa bai da kan gado kamar taba sigari.
Ya ce bayan haka baba akwai wata magana da zo da ita. Ko yarinyar da na gani kuma ina son yarinyar nan. To shi nake bari in zo in same ka in sanar da kai. Ka tunkari mahaifina da magana, saboda ni ina tsoron tunkaran shi da wannan magana. Tun da wuya ya amince mu. Sai na ce masa to ai wannan abin farin ciki ne. Zan je in same shi za mu yi magana.
Amar din?
Kwarai kuwa Amar. Amar dai dan wajen ka. To ka ji dalilin zuwa na kenan akan wannan magana. Yaya za mu bullo mu wannan al'amari?
Masu yi, masu yi, ka ƙyale wannan yaron, shashanci ke damunsa. Shashanci ke damun wannan yaro, kuma ba wani ke ziga shi ba, mahaifiyar shi ita ce take ziga shi kullum ya kirkiro fitintunu iri-iri, ta yau daban ta gobe daban, kullum ya dinga yi kenan. To ni kuma ba zan biye masa ba, saboda ka wannan yaro ka rabu da shi kawai, ƙyale shi.
Malam Dauda, ba za a yi haka ba. Yaron na tun da ya gani yana so, ya ce yana so. Lokaci ne ya yi wanda ya kamata a ce ya yi auren nan, har ka ji ya zo da magana. Da can baya fa bai zo maka da magana nan ba, Malam Dauda.
To wai kai dole ma su yi aure ka ce dan Allah yaro kaman Amar i aure, ya ke so i ya kake so i ba fa wani abu suke sai uwar ce fa take so fa ta addabe ni, so take yi ta sa yaron nan a je a yi masa aure a sake dawowa dai a kawo ta cikin gidan nan, nauyin na kaina. Yanzu dan Allah don Annabi ni in ba a tausaya min ba ina ta koko in ci da su, sannan kuma ta sa ɗanta shi kuma in ci yi aure ni ma a ƙara haɗa mu. Aba masu.
Shin wai yaron nan ba shushe yana ba ne kan? Ba fa zaune kawai haka yake miƙe kawafa yana jiran ka bashi ba fa. Yana fita yana shushe yana kuma shushe yana ai sana'a ce.
Kai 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 dalla shushe na me yake na kai tuna. Shushe yana da can ma na zamanin da ba ina komai ba sai tarin su ma a kai tukwas. Ban sai shushe yana irin nan yanzu.
To ni dai abu da nake so da kai Malam Dauda.
Kai na masu abin da nake so da kai. Idan yaron nan ya sake dawo maka da zancen nan, do Allah do Allah baka ce ka fita. Ka fita, ni babu ruwa na a ciki. Kai ma in ya zago gurin ka saki dan Allah dan Allah ka kore shi.
Ba zan iya ba Malam Dauda.
Wannan yaron ya zo inda za a share mishi hawaye. A matsayina ya ɗauke ni mahaifinsa. Shi yasa ya zo min da magana nan, ya san in na zo na tinkare ka da magana nan komai zai yi daidai. Amma ya da wani fuska don ce ma yaron na tashi ba ruwa na a cikin wani magana ba zai yiwu ba.
Idan ba za ka iya korarsa ba, duk abin da kuka kai da shi ni dai ba da yawuna ba, ku je can ku je ku yi.
To shikenan. Amma ni abin da nake so da kai amincewanka, in dai ni ka wakilta ne in yi wannan ai mai sauƙi, tunda da ni da kai ai duk ɗaya ne.
Ha, in fa kaga ke za ka yi za mishi ku je can ku yi, amma ni kar ku saka ni a ciki. Kar dai ku saka ni a ciki.
Ka dai haƙuri, albarkan da ake nema kuma kai ne zaka saka wannan albarka ba a matsayinka na mahaifin shi.
Allah dama amarya ta dan ake ni bakin kasuwa, ta ce in zan fita wurin Allah zan je wannan zan dan je in siyo mata gora a nan bakin kasuwa. In ka gama da Allah ka miƙo tabarma ciki.
A'a, tsaya ka shiga da tabarma.
A'a, ka miƙo.
A'a, tsaya.
Wallahi
Malam Dauda, zo ka ɗauki tabarma ka shiga da ita.
Gashi, ka gani kayan auren Amar ne. An gama haɗa komai sai kaiwa ne kawai ya rage. Ga lace ma. Shi ne aka ce a nuna maka ka gani. Dauda, menene haka kuma na ga ka watso su hakan nan? Baka farin ciki ne?
Ai su ko dan baki taba zuwa ba ne, ko a kantin kwari daga kan tirela ma ake jeho su, ba sa komai.
Malam, na ga baka sa albarka ba kuma ban ga ka nuna farin ciki ba ne.
Wai to ihu kike so in yi ne ko menene ne? A'a, so nawa zan sa albarka ko ke baki ji ba?
Na ji.
A'a, in ke kurma ce ita ai ta ji.
Ko ya sa albarka sabuwa ko bai sa albarka ba, za a yi aure ba fashi sai an yi.
Wai dan Allah dan Annabi a auren wannan yaron ba ni ba za a bar ni in huta ba. Ya jajibo auren zai zo nan a zo a ƙara tsora mun wani nauyin, duk da haka ma sai an sa ni gaba.
A'a, ango kenan. Sannu da zuwa ango. Ango ka sha guda. Yawwa sannu. To ai ni ban gana wa kayan lefen ba ne.
Ai in dai kayan lefe ne karki ji komai. Allah ya sa wa shushenan da nake albarka, zan iya haɗo miki ma wanda ya fi wannan.
Eh, Amar.
Kwarai ko insha Allah.
Na gode.
Ki sha kurumin ki.
To Allah ya sa
Ba dai da na girji ba, haddan na baya ma za ki gani.
To shikenan.
In dai wannan.
Allah ya nuna mana rana.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya nuna mana rana.
Amin, amin.
Ye?
Shushenin banza su nawa ake hancin takalmi?
To,
Ya wuce ₦5 ne ko 10? Iya, dan Allah. Kai, ɗauki abin dala kai.
Dauda, dan Allah dan Annabi ka ƙyale mu, mu ranar farin ciki ne fa wannan.
To ranar farin ciki kwa Ido guba ne kwabar abu nan gurin sai a zo ni kuma a zo cikin dare an ga an shigo da akwati a zo barayi su zo wurin katanga.
bar dan Allah.
Dan Allah ku ɗauki abin nan zuwa lafiya.
Amar, a kawo min nawa fa ni ma. A kawo min. Dan ni ma haka za a jero min wa'annan akwatunan.
Insha Allah.
Yawwa, kaga abin farin ciki kenan. Ubangijin Allah ya nuna mana rana.
Baba? Iya. Salamu alaikum. Iya, dan Allah ki taimaka. Na zo na shiga na ga iya a kwance wallahi a cikin wani yanayi, dan Allah ki taimaka. Abba yana nan ne?
Rashin kunyan ka ya kai rashin kunya da zaka zo ka buga min ƙofa tun ban tashi bacci ba?
Ba haka ba ne, dan Allah ki haƙuri, in ba fa yana ciki ki magana, wallahi iya na zo na same ta cikin wani hali.
To ina ruwana da halin da ka same ta?
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi zuwa ne na same ta tana ce mun barayi barayi, dan Allah ki zo mu je.
O ni ce barauniyan kenan.
Dan Allah ki haƙuri, in ba fa ya dawo masallaci ki gaya masa, dan Allah dan Annabi ki zo mu je ki taimake ta dan Allah.
Ba zan je in taimake ta ba, ni ce barauniyan, ka zo min sheri kenan ko?
Ba haka ba ne, dan Allah ki zo ki taimake ta.
Ka zo ne kai min sheri.
Yawa baba, dan Allah barayi, dan Allah baba.
Wai barawo.
Wallahi iya na samu
cikin barauniya. Barauniya?
A'a ba haka ba ne. Ni ban ce mata Wallahi ban ce.
baba ta kace barauniya? Lalle yaran nan baka da mutunci. Yanzu kai dan iskanci, wato ita baba ita ta turo ka kenan. Ita uwar taka ta ga ba za ta iya faɗan ba ko? Yau ga ta haihu ta yi kwari, yau ta yi tura wanda kai kuma saboda shaye-shaye, saboda tsaban yawo a birni da ƙauyuka da shushe yana ka iya shan buɗe bakin ka magana.
Dan Allah babba ni ba na shan komai wallahi.
Wacce ka sha a cikin Allah ne.
Dan Allah ka
Kowa ya tafi sallah da asuba, an tafi sallah a masallaci, kai ta hana ka zuwa sallah sai na fita ku saka mata ihu barauniya. To dan uwar ka ma bai ta ɗaukan maka, bai ta ɗaukan muku. Nace bai ta ɗaukan
Nan fa na dawo daga masallacin nan baba, wallahi dawa ta kenan daga masallaci fa. Wallahi tana cikin wannan, dan Allah babba ka taimaka dan Allah.
Tana ina? In suke ni ba zan shiga ɗakin ta ba, ki fito munafuka, fito, kina ina? Fito ke da kike zuga kika ce zo ce mata barauniyar, fito ayi da ke. Ai munafunci ne da zaki turo yaro dan ƙarami ki ce ya zo abin nan. Ki fito, fito. Ki haƙuri dan Allah dan Allah, ni na san ke ba barauniya ba.
Wallahi kika yi min.
Ce ko Laraba suka aure ki ai dole a zauna haya. Saboda yadda kika iya girki da tarerayen miji ba irin wancan ban daga ba, sha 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 banza sha sha sabuwa.
Ba ruwa na tare na ganku.
Ga ko tare ce kuma sai ki faɗin gaskiya? Ai ni dole faɗi gaskiya. Kin ganin nan ni wallahi tunda nake ni Allah bai yi munafiki ba. Ba na ganin gaskiya ki ban ba. Wajen munafunci ana can an je an tattara asibiti an tare. Ana ta wani son jiki, ana wani lankaji. An samu wata ita kuma da bata san ciwon wa ya sani ma ko kuɗin uban take satowa. Bata san ciwon kuɗin ubanta ba, tana ta ɗibo kuɗi ana kawo masa asibiti.
Ban gaya maka ba, asiri ta yi wa mama. Ai asiri ne. Asiri ta mata.
To wallahi zai biri ya kama da mutum. Biri ya kama da mutum. Saboda tun da nake a duniya ni ban taɓa ganin inda uwa take ƙin ɗanta ta zo ɗan wani ba sai akan baba.
Ashe ka gani.
Kiri-kiri. Ai da ta fi son sabuwa da ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Sannu baba. Na gode, na gode.
A karki da Amin ya To ga wannan ka sai ma mama sauran magani.
Na gode, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. To na gode.
Insha Allah kuma zan miƙo ta.
To na gode.
Sai an ji
To, mun gode. Nawa ka ba mu ne?
Kuɗi ta bashi kuma ga ya fita da kuɗin bai baka ba.
Kai. Amma dai wannan yayi gadon uwarsa. Billahi lazi bai da imani. Allah bai da imani. Yanzu wa alaikum salam. Kai amma ya kamala. Kai. Menene ita wannan meye nan ta baka na kaman ta baka kuɗi ne ko?
Baba, magani fa ta ce in siya mata kuma.
To sai maka za sai magani ba ta dawo ba likita ba likita ya sallamo ta ba ne ko guduwa kuka daga asibiti?
Baba, kai ne fa ya kamata ma ka sai maganin nan, kuma tunda Allah ya kawo wanda ya mana ai sai mu gode wa Allah.
Kai rashin imanin kai ba wa ya fi ka rashin imani? Kai ba uwarka bace ba, kai ya kamata kai mata komai ba?
Sannan sai ka samu wannan FPC ciyo yarinya tana sato kuɗi can waye san ma in take ɗibowa, tana ɗiba tana baka, ta ɗiba ta biya kuɗin allura, ta biya kuɗin magani, dan rashin imani ta ɗauko ku a mota ta kawo ku gida, amma ta miƙa, ta ɗauko kuɗi a jaka ta miƙa maka, dan rashin imani ka ɗauka ka ɗauki hannu karɓa ban sunan.
Mama, magani ba ta bayar a siya mata.
Ba za ka ba wani dan ubanka. Dan da ka kai ni ba ka tausayi na? Yanzu an banda wannan baiwa Allah wannan ta riƙe ni, ba kai ya kamata ka riƙe ni ba ubanta.
Dauda, me ke faruwa ne haka?
Yawai, wai
Kai ka ya ga ɗauki ɗauki ɗauki.
kuɗi ne a fanan da muka dawo asibiti shine ta ba mu ta ce ga mu sai magani yau shine shi kuma baba ya ce sai na bashi.
Sai da ki buzu ka ƙara dukan buzu, ni ba za mu buga buzun buri.
Dauda, dan rashin imani suna asibitin baka je ka duba su ba?
Allah.
Yanzu an ba da kuɗi a sai mata magani dan rashin imani, Dauda. Dauda, ka ji tsoron Allah.
Baba, ni me nace? Ni fa kiɗan tandu nake tun ɗazu, ko kin ga na yi wani abu ne?
Ka ji tsoron Allah, Dauda. Wallahi, irin ku ne kuke tashi gefe ɗaya shanye. Akan wannan matar? Akan wannan matar? Haba Dauda. Ɗauko kuɗin ka bani.
Iya daga na yi da waƙa da Allah ya akan da ki buzu. Da ki buzu ka ƙara dukan buzu, ni ba zan buga fatar biri kamar annabi.
Allah ya shirye ka. Ya Allah, Allah na roƙe ka.
Baba, ni me na yi?
Ubangiji Allah ya shirye ka. Allah ya ganar da kai.
Amin. Amin baba.
Mu je.
Ashe an kori kare daga gindin.
Allah ya shirye ka. Ya Allah, Allah na roƙe ka. Ubangiji Allah ya ganar da kai.
Amin iya. Da ki buzu ka ƙara dukan buzu, ni ba zan buga buzun biri.
Kai, Allah ya sauwaƙa.
Oyoyo! Oyoyo uwar gida.
San da zuwa.
To ya aka yi?
Lafiya lau, ya aiki?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ai ku ne da ƙoƙari. Ku ne masu.
Ya na gai kamar ke kaɗai a gida ba wani aboki.
Kaɗai ce Alhaji, saboda rashin ka kwana biyu bana iya bacci. Ko da ta cin bacci ban samu.
Allah hajiya. To abi ki zauna ba ni karan kaina kwana biyun nan ko a daddafa na yi su. Wai yanzu me kika shirya wa dawowa ta ne?
To shiga ciki.
Ban shiga ciki?
A'a.
Alhaja, kai! Mu je hajiya. Abin ne yana bani mamaki. Ba wanda zai zo ya mun barka da zuwa ina suke ne?
Haba Alhaji, ko huta ba kai ba tun a waje kake tambayan yara.
To wai yaushe tarbiyar gidana ta lalace da har zan zauna a ce ba za a zo a ce mun barka da zuwa ba. Wai ina suke ne? Ina suke?
Na aike su ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Oyoyo, Daddy.
Yan mata kenan, zauna nan, zauna nan.
Daddy.
Wai don Allah ina kuka je?
Mama ce ta aike mu asibiti.
Eh, asibiti. Wai ba da lafiya?
Wata baiwa Allah ce ba ta da lafiya Alhaji.
Wace ce baiwar Allah da ba ta da lafiya ba za a iya gaya ita ba har a dafa abinci da gidana a kai mata, ƴaƴana su kai mata kuma ba za a gaya min ba. Wace ce ba ta da lafiya?
Wata ƙawar mama ce.
Eh.
Wace ce wadda ban san ta ba?
Alhaji maƙociyarmu ne nan baya.
A'a ba an yi kuskure ba ne, rashin lafiya ne ko? Ni ma san ce mu je mu gaishe ta. Wace ce?
Eh, na ji kamar ana cewa ko za a sallame ta ne yau?
Eh, haka haka ne, haka ne.
Za su sallame ce? Saboda na ce zan je in gaishe ta ke. Kai kai kai, ka kiyaye. Ban san ka da haka ba, tarbiyyar da na baka kenan. Tashi ba. Ya sa mai zaƙi kuwa.
Gaskiya wannan dai lemun tsaka-tsaki.
‘Yan mata ke fa, sha mana. Me ya faru na garin kyabashi?
Wai ba za ka shiga tsakanina da yaya ba. Wallahi kullum sai ya ci zalina a cikin gidan nan.
Kai, me ta maka?
Wallahi Abba ba ta da kunya ne.
Banda rashin kunya fa take mai, ba zai naɗe ta a ya dinga naɗe ki.
A ku dakata, ba na son irin wannan taron dangi. Ku kun san cewa sunan mahaifiyata ce da ita. Kuma duk wanda yake ta daidai yake da ya dake ni. Kai sai ka dake ni? Sai ka dake ni?
A ai ba zai yi ba, amma kalli abin da take min.
Ka ga yarinya kamar za ta kuka ka ce za ta dake ka? Kai in dukan ake za ka kai haka? Rabona da dukan kai shekara nawa? In ana dukan mutum bai girma. Duk kun da Allah ka duba yarinya da dukkan kun abin da Allah. Da na duka da ba na duka kai kenan kullum ka daki mutum. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ki sha mana.
To ya.
Wanne za ki sha? Wanne? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yawa. Ai ba koyau ne ake dukan mutum. In duka ake kan da ke kawana. Ko laifin ne ba ka yi?
A'a, sama sama iya.
In ka sha, in ki sha ki ba baban ki ruwa.
Je gida na tura yaro aka ce min ba nan, shine na zo nan gidan 'yar uwata.
Dakata malam, daman kai mai yaudari ne, maci amana ne kai, ka sa dangin ka za su kawo kayan aure, ka sa aka yaudare ni, aka cuce ni, baka zo ba ka sanin ka ƙarshe ka kashe wayanka. Ka faɗa min malam.
Tsaya mana baiwar Allah, dan Allah ki tsaya ki Dan Allah dan Annabi kin ga.
Baka da abin da zaka faɗa min.
Tsaya mana baiwar Allah. Jamila, ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki.
Babu abin da zaka faɗa min.
Ki tsaya ki saurare ni.
Dan Allah malam ka rabu da ni.
Wallahi in na gaya miki gaskiya na san za ki fahimce ni.
Salamu alaikum. To, tsohon munafiki ko kuma in ce algungumi.
Alaikum salam.
Nan ma ka zo zaka ci zalunci yar mutanen ne, ka gama yaudara ta.
Baiwar Allah, daga ina kike, sannan wace ce ke?
Ni zaka ce wace ce ni? Au, saboda kana tare da wata shine zaka ce min wace ce ni? Gaskiya ne. To tunda ka ci moriyar ganga, zaka yada koranta sai ka jira kira a kotu.
Baiwa Allah, wace ce ke?
Wallahi ban santa ba ne.
Baiwar Allah, wannan mutumin azzalimi ne da kike ganin shi, ina ɗauke da cikin sa wata 3.
Na rantse miki da Allah Jamila, wallahi ban santa ba. Wallahi Allah ban santa ba. Baiwar Allah, ki faɗi gaskiya.
To,
Ban san ki ba, wallahi Allah ban santa ba.
ikon Allah.
Wallahi ban santa ba, kin ji na rantse.
Dakata malam, baka da abin da zaka faɗa min. Malam kai maci amana ne, mai yaudari ne?
Wallahi wallahi tallahi ban santa ba. Dan Allah Jamila, ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni. Wallahi Allah ban santa ba.
Me ke faruwa ne Jamila? Dama wallahi mai yaudari ne, maci amana ne, ya ci amana ta.
Wallahi tallahi ƙarya, wallahi ƙarya take mun wacce ta magana, wallahi ban santa ba.
Wallahi mai yaudari ne, wata ya mace ni ba na san shi, na fasa, wallahi ba na san.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Jamila, Jamila sai ka ce ki san halin ƴan matan wannan zamanin ba? Wallahi ka bi wannan maganar ƙarya take yi.
Gaya mata wallahi tallahi ban santa ba, wallahi ƙarya take mun.
Wallahi ƙawata ba na san shi, na fasa, mai yaudari ne wallahi.
Wallahi ban santa ba. Dan Allah ki gaya mata wallahi ban santa ba, ƙarya take mun. Baiwar Allah.
Rayuwa sai haƙuri. Dama sau tari Allah zai iya jarabtan bawansa da kowane yanayi, amma insha Allah zan ci gaba da taya ka da addu'a. Ita rayuwa duk abubuwa wani lokacin zai zo.
Kai ayo.
Na'am, Abba.
Na ce,
Ina wuni Alhaji?
kai kuma fa da kai kaman an jiƙa bera, me kaka gidan nan? Wa ka zo nema? Ah, sorry. Na tuna na taɓa sa ka neman mu mai aiki, ba mamaki shi ɗin ne ko kuma kuke magana me?
A Abba, wannan ai abokina ne.
Aboki. Aboki, ka san abin da kake faɗa kuwa? Wannan ka ce aboki, kalle shi fa sama da ƙasa, abokinka. Kai barin gaya maka, wa'annan ba irin mutanen da za ka yi abota da su ba ne. Ire-ire irin wa'annan su ne suke yin lallagi, suke matsowa kusa da irinku don su ci arzikin da Allah ya muku. Wannan ba abokinka ba ne, ka nemi aboki daidai da kai. Ya za ka dinga jaye-jaye irin wannan?
Alhaji, kai da wa kake ta faɗa haka? Ina ta jin muryarka tun daga ɗaki.
Kenan na fahimce ku kun ma san wannan talakan yana shigo min gida. Right? Dan me za ku bar wannan yaron? Ki duba ɗana ne fa wannan. Ki duba kuma wancan wai abokinsa. Ta ina suka haɗu? Ta ina kuka haɗu? Ka dinga neman abokan da suka dace da kai, ba irin abokan da za su nemi su ci arzikinka ba. Ka san matsayinka, ka san kuma kai wane ne, ka kuma san wane ne ubanka. Bawan Allah, sa kafa ka fita ka bar mu gida.
To Abba, ya haƙuri, bari in ɗan raka shi.
Ka raka shi na, baka da hankali. Na ce ka sa, billahi lazi ƙarfi ne da ni kamar talauci na fara dukan ka, wallahi ba mai kwatan ka.
Ahmad tsaya.
You are very stupid. Ke? Ko gidan ce. Ya kamata ku fahimci matsayin ku a garin nan. Ba da kowa ya kamata ku yi abota. Kai za ka fita ko ba ka fita ba? Ba ku da tunani wallahi. In haka halin ka yake wallahi ba kai hali na wallahi. Halin uwarka kai wallahi. Nonsense. Shiga ka tuka ni mu tafi.
Hanyar arziki yin Allah ne, hanyar arziki.
Amma za ka tafi kenan? Me na kuka kuma? Ka share hawanka, ba na son in ga kana kuka sam sam sam. Ka san ba na son ganin hawayenka. Ka tafi lafiya.
Kuma abin da nake so in gaya maka, ka zauna da kowa lafiya. Kuma banda bin abokan banza. Insha Allah za ka je lafiya kuma tafiyan sai ta zama maka alkhairi. Allah ya tsare. Abin da nake so da kai, ka je ka sallami babanka da innanka.
In ka yi rashi shi ma ko wuya ko
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Masu kuɗi da
Yawwa, nan ne. Eh, bafani ne.
Sanadin arziki, sanadin arziki.
Gafa daman zuwa ne maka sallama, zan yi ɗan tafiya ne.
Sai aka yi yaya?
Shi ne na zo don Allah ka yafe mu.
In yafe maka me? In yafe maka me? Da ba ana cewa kana ka tafi mana, ka fi ruwa gudu.
Ka yafe mu don Allah.
Ka tafi, ka tafi, ka je can duk inda za ka je ka je. Ba an zuko ka ba? Ni ai na daɗe da sallama ka wallahi. Ka bar min gidana.
Ba an ce ka fi ruwa gudu ba? Ka tafi mana, kama gabanka.
Zo ka wuce ka je ka ɗauki kayanka ka tafi, kaji?
Ka je can.
Don Allah ka yi haƙuri.
Kai kai kai.
Allah ya tsare.
Amin, inda gaske kike. Kin gani? Yanzu dan kirki ne za a rabu da shi uwar dan ko irin dan kukan na munafunci ba a yi. Ita kanta murna take ta rabu da mugun iri.
Mu shiga ciki mai gida.
Ka. Inda ya da kashi mun huta da kuda. Kwanan nan sai ka ji gidan shiru.
Haba Awwal, ba ka gani ne za ka biye ni?
Ka bangaje ni kana nema ka karya ma hannu kuma kana gaya mun wai bana gani?
Amar!
Na'am mama.
Baka ɗauki jakar taka ba fa.
Ina so in je in yi wa Sa'iman sallama ne, zan zo in ɗauka.
Haba Amar, na zo ne akan abin da ya faru jiya. Ni kaina ban ji daɗin abin da mahaifina ya maka jiya. Wallahi yanzu ma da ƙyar na samu na fito. Yaya na so ya zo, to shi yana aiki ne a gida, shi yasa bai zo ba.
Na ji Afnan. Na gode, babu komai, kin san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni babban tashin hankali na tun da na tashi ina yaro har na girma kullum a cikin kunci nake, in banda ma Allah ya sa ke da ɗan uwanki mutane ne wanda ba sa kyamar talaka ko kuma in ce ba su da damuwa ko ba ku da damuwa, da babu yadda za a yi ma in kusance ku har ni ma in ɗan samu wata sutura mai kyau ma da zan dinga sawa. Amma ni rayuwa ta ɗin nan ma sai ina ga mutuwa ta tafi min kawai.
Haba Amar. Haba Amar. Samu da rashi duk na Ubangiji ne.
Na san wannan, amma barin garin ma ni shi ya fi mini, saboda in dai ina zaune jin daɗi na da farin ciki na in ringa ganin ɗan uwanki da ke yadda ba kwa damuwa da damuwa abin nan. Shi yasa ma kika ga har nake iya zama, kuma ga abin da yake ta faruwa a gida, gashi abin da ya babu daɗi, shi yasa ina ga tafiya ta ma ni ya fi min tashin a kwanciyar hankali har ga Allah.
Ba haka ba ne ba, kana so ka ja da Ubangiji akan abin da ya maka kenan. Ba ka ganin nan gaba za ka ci gaba? Ko kana tunanin nan gaba Allah ba zai iya taimakon ka ba ne ba? Jarabawa ne ya kamata kuma ka riƙe, kai musulmi ne fa.
Na san da haka, na san ni musulmi ne, amma ki yi haƙuri. Tafiya ta ni ta fi min alheri, dan Allah ki bar ni sai an jima.
Inna lillahi. Ka tsaya, ka tsaya mana.
Ki bari sai an jima, sai an jima.
Arziki daga Allah ne, shi arziki. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba. Wani mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi, wani baro ne sanadi. Wani ma ya je rabon faɗa zai zama sanadi. Arziki, arziki na Allah ne.
Sha wahala a rayuwa ban dace ba, sai sanadin taimako na yi gam na katar da shi. Yau ne arziki amma sanadin taimako